To fa, Nana Aisha ta tsunduma cikin rikicin J-Town da Amar. Real Good Girl ta yi magana kan kisan da aka yi a Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ya faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda muka hango wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. A yanzu ta tsunduma, ko kuma dai mu ce ta faɗa cikin rikicin da yake so, ko kuma dai in ce rikicin da ya ɓarke tsakanin Aminu J-Town da kuma Amar. Bayan da dai Aminu J-Town ya yi wasu kalamai game da Anam, matar Amar kenan. Inda a yanzu dai to Nana Aisha ta riga da ta tsunduma cikin faɗan, inda take so ta sasanta su domin su daina wannan faɗa. Sannan za ku ga yadda Real Good Girl ta yi magana bayan kisan da aka yi a jihar Kano, inda yanzu kowa, musamman ma 'yan masana'antar TikTok, sun fito kwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suke tofa albarkacin bakinsu. A yanzu dai mun samo muku bidiyo guda ɗaya na Real Good Girl, inda ta fito take ta alhinin wannan abu. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Hi, salamu alaikum. Wannan masifan da ya kunnu tsakanin Amar da J-Town ɗin nan. Allah ya yayyafa masa sanyi. Ah! An yi zagi fa. Amma mu gaya ma juna gaskiya. Kusan mu ba ma son gaskiya. Maganan gaskiya. Ba mu cika son gaskiya ba. In muka gan gaskiya sai mu take, sai mu ɗauka wanda ba gaskiya ba, sai mu riƙe hannu, sai mu dinga nema inda babu magana muna nema mu ce za mu yi. Shi Aminu J Town da ya ce yana bayar da shawara. Aka ce ko wa'azi za ka yi, ka fara daga gida. A gan alamu, a ga sample daga inda kake, a ga sign wai kana wannan shawara daga zuciyanka. Ya fito daga zuciyanka, in ba wai tun dama ya san guy din zai mai da martani ya zo ya sa baki. Kuma by the way, mace ce ta yi magana ta ce wai ku iyaye masu ya'ya kaza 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 kaza, bai kamata ya sa baki ba. Kuma a cikin wannan media din ba su kadai ba ne first person da suke video da mata da miji ba. Akwai ire su da yawa, akwai wanda ba sa da na content abin nan creator kuma suna yi. Akwai manya wanda sanatoci ne ma da matansu suna yi, ko ba haka wani? Amma wai na ga yawancin mutane ba kwa son gaskiya, kuna goyon baya Aminu J Town. Abin da ya yi daidai bai yi daidai ba. Aminu bai yi daidai ba, maganan gaskiya. Ga G-Fresh a gindin shi, da G-Fresh yake content creator da matansa. Aminu J Town, ka taba fito ka ba shi shawara? Asali ma ɗaukan shi kai ka kai shi Central Mosque ya je yi tambaya. Ya je tambaya a malam ya giya mishi haramun ne ka dinga yin kan social media da matanka. Malamin ya ce ba haramun ba ne, ya danganta abin da kake yi a kai. So kun gani, ya nuna musu ma is approve ya yi. Aminu J Town, you are there, kana wajen, me yasa baka ba shi shawara ba? Ka zo ka sa matan mutum har ka zo kana magana wai nononta da duwawunta. Ka gani, ka nuna ma baka da ma da addinin da kake fartawa a bakinka, wai kana ba mutum shawara, baka koya ba. Wannan kalaman nan da ka yi na ya kamata a ce ya fito a bakin dan musulmi wanda ya ce yana faɗan gaskiya, yana ba da shawara, addini ya ce, Allah ya ce, Annabi ya ce. Ya kamata ya yi wannan magana? Na ga ma juna gaskiya mana. Kuma an ce yana dukan matansa a ɗaki gaidin haka. Kuma bai ji ba ko bai san bai ji labari ba, ba zai faɗa ba dai. To ina ji dukan nan da ya faɗin nan ne shi ne ya dami. Kuma zai ya aikata ba wannan gaidin ba abin da ba zai aikata ba. Kai kuma kai ma magana da kai yayi yawa. Haba, aka ce ka rufa ma dan wanka asiri, ko ina kirɓanta a ɗaki ma bai kamata a ce ka zo ka faɗa ba, bai kamata ba. Kuma ka sake ka ce wai da kuɗin dukiyar mutane da aka bashi na fi sabilillahi wajen nema ma mutane taimako da shi yake tara yake cin dukiya da ji, bai kamata ka faɗa ba kai ma. Ni amma yayi yawa, Ya yi yawa. Ka ce dada ya da dada nan ne baka ja ka nema. Bari in shigo ba ruwana. Ya taba ba G-Fresh shawara? Bai yawo da G-Fresh ne? In G-Fresh ya yi da matansa na farko na biyu na bai ba, amma aikin banza ka ai yana yi da matan. Tana fitowa ita ma akwai wani bidiyo ta fito tana haka, tana shafa nono, tana shafa. Me yasa baya ba G-Fresh shawara? In da gaske kin ba neman faɗa ya zo yi ba. Ba kowa ba ne ban ka tabo ka taba mishi matan shi zai yadda ba gaskiya. Din ya ga in mata ne da mata suka fito suke maima da matan raddi. Dan Allah da Annabi, ina ka ji yayi magana akan mata? Me yasa kuka maima da matan shi raddi? Na kalla bidiyo mata da yawa wanda suka ce akwai ta ce ma kai tun da man ce amin amma na tun da man ce tana da rigima ya mata yawa, ba maganganun da mutane ba su faɗa ba. Amma kai kana namiji ma ya kamata ma ce ka sa baki a matan mutum. Wallahi Aminu, baka da tarbiyya gaskiya. Magana da ka faɗa na ka dinga gyara kalaman bakinka. Kana nuna ba tunda ma yan Jos haka suke ba. Yan in kina neman yan ƙauye, ƙauyawa nan ba ɗaya kika samu, za su ga suna claiming kamar sun waye. Ƙarya ne, ba su waye komai ba, abin da suka sani. Yawancin su maguzawa ne, shi yasa yan haka suke. Yan Jos ɗin nan babu tarbiyya ne a tattare da su. To ke kin ga laifin su ne yawancin su. Bari, wallahi ya kamata ce yayi wannan kalma, ya kamata ya fito a bakinka. Agen da ya maka haka zaka maida mishi daidai, ba ruwan matan shi a cikin magana. Sai shi ma din da ya zage ka din haka zaka zage shi, amma da matan shi kake yi. Ka gani? Saboda dole sai ya killasa matan shi a ɗaki ne, inda yanda kai ka ɓoye naka aka ce kana kirɓa kana duka. A'a, shi baya dukan na, she's proud of his wife. Ka je ka ma abokinka ka bashi shawara wanda kake yawo da shi. Ka ce na biyu nan da yawa ya kamata ni I expect you, ka tunda kai ne kake iya ganin aibin mutane ba ganin naka, wanda kai zunubi kowa fa da ka gan shi fa yana da kallon zunubin da yake aikatawa. Wanda ake accusing naka da shi ma wallahi ya fi nashin muni. Saboda mutum da zai ci zufan mutum wai da shi yake sha yake rayu, ba ki ga rama tattare da shi ba. Amma waye fito ci maka mutunci, haka ake kallon ka da shi. Amma ka zo ka sa shi a gaba ka ce yana bidiyo da matan shi, ai ya fi mishi da je ci zufan mutum yana rayuwa da shi. Wallahi ya fi.
Wallahi ina son sa, wallahi zan aure sa, wallahi zan bashi farin ciki, zan yi masa ladabi da biyayya a zaman mu na gidan aure. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. To kamar da yadda ku sani, ni ce taku the one and only real good girl, mana amanar Hadiza Gabon. To wallahi zan aure shi, wallahi zan bashi farin ciki na gidan aure. Wannan kalaman sun fito ne daga bakin wasu hafizai mata guda biyu wanda suka haddace Alkur'ani kuma hafizai ne. Mata guda biyu a nan garin Kaduna sun yi takakka, sun yi takanas ta Kano, sun zo sun same ni har gida, sun isar min da korafinsu akan Malam Haruna wanda ya rasa matarsa da kuma iyalansa. Sun ce in sanar masa da cewa su a shirye suke su aure shi kuma su bashi duk wata farin ciki da wani walwala da yake buƙata. To jama'a, alhamdulillahi, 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 gaskiya yanda na ji mutane suna kawo gudunmawa akan wannan bawan Allah, na ji daɗi. Na ji daɗi sosai. Kowa ya nuna cewa idan har yana da wani abu wanda zai iya taimakon bawan Allah nan, wanda zai sa shi ya farin ciki, wallahi kowa abin da yake ƙoƙarin yi kenan. Malam Haruna, ko a haka sai ka gode ma Allah, ka sake gode masa. Lalle Allah baya jarabtan bawa sai wanda yake kaunarsa, yake son sa. So wannan abu da na kawo maka, ina so sai bayan ka dawo cikin hayyacinka, ka dawo cikin natsuwa, ka duba bidiyo na, ka kalli bidiyo na. In wanda za mu yi magana ne, mu yi magana, amma ba wai magana da ake so a yi ta yanzu yanzu ba ne ba. Eh, sai komai ya lafa kuma ka dawo cikin hayyacinka normal, kana cikin kwanciyar hankalinka. Wa'annan mata guda biyu dai, wallahi tallahi hafizai ne, mahaddatan Alkur'ani ne guda biyu. Eh, a nan garin Kaduna kuma suke. In har ka ji kana so a cikin zuciyanka kana so ka karɓi wannan tayi, to za a iya tuntuɓa na a DM ɗina a yi min magana. Ba kuma muna rushing ba ne, ba kuma muna magana yanzu yanzu ba ne. Kawai dai su ma suna ƙoƙari ne su nuna ta yanda za su miƙa nasu gudunmawar. Eh, ba ni bace ba jama'a. Eh, kafin a kai ni gaba, ba ni bace ba, ba ni bace ba, eh, ba ni bace ba. Wasu hafizai mata ne guda biyu mahaddata Alkur'ani, su ne suka kawo wannan korafi nasu.
Su suka kawo wannan abu, saboda ni already ma kun riga kusan ni matar Tasi'u ce, eh, kafin a kai ni gaba. Wannan al'amari da aka kawo shi, ba wai ni na kawo shi ba, ba kuma daga ba ni bace ba. Na san halin ku sarai, ba daga ni bace ba. Yawwa, ni nawa kawai in isar da sako ne, kuma na isar da sako a inda ya kamata in isar da sako. Lalle mutane mun ji daɗi yanda wallahi kowa yake ta ƙoƙari yake fafutuka. Zinariyar Arewa ta bashi kujerar hajji, na ji kusan mutum biyu sun bashi kujerar umara. To alhamdulillah, alhamdulillah. Dan Allah dan Annabi a samu wani hanshakin mai kuɗi, dan ya Rasulullahi, ya raba shi da unguwan nan, a raba sa da gidan nan, saboda dumo yana zuwa gidan nan. Yanzu ana gama taron gaisa gaisan nan, wallahi dumo yana shiga gidan nan, trauma din da zai shiga shi kadai ya sani, shi kadai ya san trauma da zai rinka shiga. Na rantse muku da girman Allah, dan Allah dan Annabi, wallahi da ni wata hanshakiyar mai kuɗi ce, Allah da na bashi gida a wani unguwa, ni da Kaduna ma zan dawo da shi. To amma muna nan muna taya sa da addu'a, Ubangiji Allah ya bashi ikon cin wannan jarabawa. Eh, dan Allah dan Annabi, mutane na san kuna yi kuma kun yi ƙoƙari. Dan Allah dan Annabi a samu wani hanshakin mai kuɗin da ya raba sa da wannan gidan, dan Allah dan Annabi, alfarman Annabi da Alqur'ani. Nagode jama'a, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Eh jama'a, kada dai a manta da azkar din safe da na yamma, yana da falala da fa'ida. Na barku lafiya.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda aka tsinci Nana Aisha cikin faɗan Aminu J Town da kuma Amar. Inda a yanzu dai tana ƙoƙari ne domin ta sasanta su, wannan faɗan nasu ya mutu, a daina jin sa a doron duniya. Sannan kun ga yanda Real Good Girl ta yi magana kan kisan da aka yi a jihar Kano, inda ba kaɗai Real Good Girl ba ne, duk wanda yake bibiyan mu, insha Allah mu za mu kawo muku cikakkun mutane, ko kuma dai mu ce wasu mutanen da suka fito suka yi magana akan wannan kisa da aka yi a jihar Kano, inda dai Real Good Girl take alhinin wannan rashi, sannan take miƙa ta'aziyarta ga wannan mutumi, sannan kuma take masa albishir da cewar an samu mata biyu wanda suka amince za su aure shi tsakani da Allah. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,